Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin sabon shirin Ilimi Hasken Rayuwa. Shirin Ilimi Hasken Rayuwa shiri ne da ke shiga lungu da sako na ko'ina a faɗin ƙasar nan domin kawo muku al'amuran da suka shafi ilimi. Sunana Aliyu Saini Badiko, kuma jagoran wannan shirin. To, a wannan makon da mun yada zango ne a Hayar Gasa da ke ƙaramar hukumar Igabi, inda makarantar Salama Medical Foundation da ke namba 19 a layin Dokan Afaka, Hayar Gasa a cikin garin Kaduna, ta yi bikin yaye ɗalibanta da suka koya harkar kiwon lafiya da kuma rantsar da sabbin ɗalibai wanda suka samu guraben shiga wannan makarantar. Al'umma da dama ne suka halatta wannan biki da suka hada da manyan baki, iyaye, 'yan uwa da abokan arziki, malamai, har ma da ɗalibai. Kuma an yi bikin cikin kwanciyar hankali da tsanaki tare da gudanar da shirye-shirye daban-daban waɗanda ɗaliban suka yi. An fara ne da buɗe wannan taro da addu'a da kuma karanta Alkur'ani mai girma.
الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ɗalibai da dama sun fito sun nuna bajintansu a fannin kiwon lafiya da kuma muhawarori da aka yi da makala da suka shafi kiwon lafiya.
Ga shugaban makaranta, malamai, iyaye da dukkan al'umma. Ina mai farin cikin gabatar da wannan bayani a yau
Yau?
akan wata cuta da ta addabi mutane da dama, wato ciwon ulcer.
Ayya.
Menene ulcer? Ciwon ulcer cuta ce da ke shafar ciki ko hanji, musamman inda acid ɗin ciki ke haddasa lahani a bangon ciki. Wannan ciwo yana yawan bayyanar da ciwo mai tsanani a saman ciki. Cutar na faruwa ne a lokacin da kariyar bangon ciki ta rauni ko ta ragu, wanda ke ba acid damar tsirawa ko bangon ciki.
Ba daga ɗaya a cikin Salama Medical Foundation. Na zo ne na yi jawabi akan wata cuta, wato toilet infection. Toilet infection bayani ta kai ta ce, amma cikakken bai wuce shafi ɗaya ba. Toilet infection kalma ce da ake amfani da ita wajen bayyana cututtuka da ke kama sassan farji ga mata ko azzakari ga maza, musamman ma sakamakon amfani da gurare mara tsafta, bayan gida da bahaya da rashin tsafta. Wannan cuta yawanci na shafar mata fiye da maza, saboda tsarin farjin mace na da sauƙin kamuwa da ƙwayoyin cuta.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I by name Sumaya Abdullahi, one of the graduate students from Salama Medical Foundation. My topic is prevalence of hypertension among 40 years and above. First thing, hypertension is a chronic medical condition where the blood pressure of the arteries remain elevated over time. It is one of the most common cardiovascular disease globally in the major risk factors of heart attack, stroke, kidney failure, and premature death. The prevalence of hypertension increases with age, particularly in individuals aged 40 years and above. In many communities, hypertension often goes undetected due to lack of awareness and limited access of healthcare services. Then, causes and risk factors of hypertension.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Aisha Wanat Mahmoud, one of the graduate students from Salama Medical Foundation. My topic is indoor air pollution. Impact of indoor air pollution on prevalence of respiratory infection in Rigasa community. Introduction. Indoor air pollution refers to the contamination of indoor air by harmful substances such as chemical from household products. Infants are particularly vulnerable because their immune system are not fully developed and they are breathe faster than adults. Then what are the causes of indoor air pollution in home? The main causes of indoor air pollution are home.
Bayan An kammala wannan taro ne kuma sai muka ji ta bakin guda daga cikin manyan bakin da suka halatta wannan biki, ga kuma abin da yake cewa.
Sunana Yahya Muhammad Maiha, ni ne daraktan asibitin Maiha, sannan kuma ni ne ciyaman na masu chemist na Igabi. Harkan lafiya dai harka ne wadda tamkar kamar wajibi ne kowa ya iya. Sanin harkan lafiya yana da amfani sosai, domin mutum ya san yadda zai kare kanshi, zai iya identify, ma'ana zai iya gano wani lalura na cuta da wuri kamun ya yi tsanani, sannan kuma zai iya dakile shi da yaduwan shi a cikin al'umma. Eh, lallai na sani malaman su suna gaya musu kada su wuce gona da iri. Sannan kuma da haka kuma muna encouraging nasu, in sun ɗan ɗanɗana wannan ɗan ilimin kaɗan, kada su tsaya haka, su yi amfani da wannan damar su koma makarantu.
Dr. Nura Ibrahim shine shugaban makarantar Salama Medical Foundation, ya yi mana ƙarin haske na da wannan biki na yayen ɗaliban.
Da ke nan, wato namba 19 Doka Afaka Road a Rigasa a nan cikin garin Kaduna. Muna yin graduation ne, wato muna yaye ɗalibai, sannan kuma muna matriculation, muna rantsar da wasu ɗalibai kamar yadda dai ga abubuwan da suke faruwa yanzu. Wannan karo na uku ne. Mun yi a 2024, mun yi a 2025, sai kuma gashi yau insha Allah muna yi a 2026.
Me kuka koyar da wannan ɗalibai?
Muna karanta da su abubuwa da yawa, kamar ɓangaren fannin haihuwa, ɓangaren sanin wato magunguna, ɓangaren sanin cututtuka, ɓangaren sanin sassan jiki, ɓangaren sanin sinadaran jiki, ɓangaren tazaran iyalai da sauran abubuwan da harkar lafiya ya kunsa.
Me ya ra'ayin ku ya zama yawanci mata ne ke wannan harka?
Abin da ya ja hankali na shi, za ga yawanci mata suna so su dogara da kansu, abin da ake cewa self reliance da Turanci. So me za ka yi domin ka taimaka ma wa'annan mata? To shine ka samu wani abin da za ka fara gina su, wanda za su dogara da kansu, wanda ko da sun yi wannan abin, kaga in suna da buri ko kuma wato ainihin a burin da zan ce na ci gaba da karatu, to wannan abin zai taimaka musu. Wasu ba su ma da, ko da ba su samu damar yi ba, to sun iya ƙara ruwa, sun iya an san haihuwa, sun san magunguna, to za su iya dogara da kansu insha Allah. Fata na, ina musu fatan alkhairi. Mun yaye ɗalibai yanzu guda 25, sannan kuma mun rantsar da mutum kusan 30 yanzu kuma daga gani.
Shi ma guda daga cikin shugabannin wannan makaranta, wato exam officer, ya ba da ƙwarin gwiwa ne dangane da ɗaliban da suka yaye, inda ya ce a shirye suke su gudanar da ayyukan da suka koya a wannan makaranta.
MM Siraj. Ni ne exam officer na wannan makaranta ta Salama Medical Foundation da ke, alhamdulillah, muna da tabbacin insha Allahu duk inda suka je ba za a ji kunya ba, musamman ɓangaren practical har ma da theory din, dan allurai da sa ruwa da kuma sanin condition din da za a samu ruwa da wanda za a yi allura da kuma alluran da ya dace a yi. Gaskiya mun ba su training sosai. In Allah ya sa da muna sa ran babu wani matsala, ba mu da haufi akan wannan insha Allah.
Shin kowane farin ciki waɗannan ɗalibai da suka kammala karatunsu da kuma waɗanda suka samu guraben karatu za su ce, kasancewa wannan rana ce da take da mahimmanci ga rayuwarsu?
Sunana Fatima Khalid.
Ya kike ji a wannan rana da ake rantsar da ku?
Mai gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ya nuna mana namu.
Abubakar. Gaskiya na koya abubuwa da dama tun kan ma a yaye mu. Yanzu mun koya sa drip. Tun kan ma mu fara zuwa asibiti practical mun fara koyan abubuwa. Gaskiya ina jin daɗi sosai wallahi.
Sai Muhammad Murtala. Eh, gaskiya abin da ya ja ra'ayina, saboda na ga makarantar gaskiya akwai kula kuma ana samun karatu yadda ya kamata. Ni gaskiya fata na in zama medical lab.
Na Aisha Abdullahi. Na koya ayyuka da yawa wanda ba zan iya misaltawa ba. Na koya sa ruwa, yin allura, ba da magani, ladabi da biyayya da duk wani abun more rayuwa. Idona ya buɗe. Ina godiya ga malamaina da ubana da iyayena, mamana da babana da 'yan uwana da suka bani supporting ɗin.
Sani.
Gashi a yau ake yaye ki.
Gaskiya ina matuƙar farin ciki. Allah Ubangiji ya saka wa iyayenmu da alkhairi tare da kuma da malamanmu. Allah ya ƙara ɗaukaka. Eh, insha Allah, da ikon Allah muna sa rai za mu samu ƙwarin gwiwa kuma mu samu ci gaba da karatunmu.
To Allah ya taimaka.
Kuma yi jagora. To yanzu kuwa za mu kawo muku wasu ƙarin shirye-shirye.
Salama Medical They are the graduating student Medical Foundation, and then they are the one that we are graduating today. While these ones are the new students.
We hail thee, our own dear native land. The triumphant of the river, in brotherhood we stand. Nigerians.
Yawwa, na gode DJ. Waɗannan su ne ɗaliban da ake yayewa, waɗanda suka sa blue kaya, waɗanda suka sa maroon colour kuma su ne insha Allah shekara mai zuwa Allah ya kamar da lafiya za mu yaye su. Wannan na ɗaya kenan. Za a ƙara zagayawa domin a mata ganki, baba ya ganki, kaka ya ganki, ya mata ganki, kowa da kowa su ga.
The knowledgeable of mothers and health workers. Three, to promote hygiene practice in Rigasa community. Then, significance of the study. One, encourage hand washing and use for clean water. Two, training for health workers on early sign and treatment. This study with health workers and the government to focus on strategies that will improve child health through effect of health education. Then, scope of the study. The study is limited to under 5 children and their caregivers. Then, literature review. It review for study on diarrhea. It is the origin of behavior, health education promotion model. In conclusion and recommendation, are reducing diarrhea case.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good day, respected teacher, invited guests, and my fellow students. I am Fatima Yahaya Yunus, one of the graduating of Salama Medical Foundation. The topic of my presentation is effect of unsafe water use on incidence of typhoid among children aged 5 to 15 years in Rigasa community. Now, let me start introduction of typhoid. Typhoid fever is a life-threatening infection disease caused by Salmonella typhi bacteria, often spread through contaminated food or water. In many rural and urban communities, especially Rigasa community, lack of clean water and poor hygiene practice make children between the age 5 to 15 years in Rigasa community. Unsafe water is a major risk factor that increase.
Cutar na iya zama a cikin dubura ko wajen dubura, kuma tana shafar mutane da dama, musamman waɗanda ke fama da matsananciyar wahala wajen yin bayan gida. Wannan bayani zai tattaro kan nau'ikan basir, dalilan samuwar shi, alamomin shi, hanyoyin magani da kuma hanyoyin kariya daga samun shi. Nau'ikan basir: na ɗaya, basir na ciki, internal. Wannan nau'i yana faruwa ne a cikin dubura, sau da yawa baya zuwa da ciwo kuma yana haifar da zubar jini bayan najasa. Na biyu, basir na waje, external. Yana bayyana a wajen dubura, yana kumbura kuma yana haifar da ciwo mai tsanani. Na uku, basir mai cikakken jini, thrombosed. Nau'i ne da ke cike da jini, yana haifar da jini da zafi sosai da kuma.
Mun marking ɗinsu don Allah, su ne na ɗaya. Ya sunan group ɗin suke? Alright, so DJ, DJ, mu ɗan dakata. Waɗannan iyaye da suka fito, dan wai ina security gurin nan ne wai? Ai ba MC ne zai mai da su, shi MC kawai nashi zance ne. Amma security su ne za su koma waje. Foundation, ƙarƙashin jagorancin da Nura, waɗannan sai sun sa kusa ko? Kawai, har masu ɗaukar hoton nan ba ma so. Har masu ɗaukar hoton nan su fita waje. Har masu ɗaukar hoton su ma su je waje. Ɗalibai kawai muke so mu gani. Iyayen nan, ku koma wurin ku ku zauna.
Fiye da yadda baka tunani. Sunana Sha'awanatu Mahmud.
Me kuke yi a wannan rana?
Muna graduation ne, ana yaye mu a mataki na assistant nursing wanda Allah ya nufa muka kammala. Mun ɗauki tsawon shekara 1.5 zuwa 2 muna karatu, har yau Allah ya kawo mu wannan lokaci. Muna matuƙar farin ciki da kuma wanda suka kawo mana ziyara a wannan wuri. Muna fatan Allah ya mai da kowa gidansu.
Masu kallonmu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Ilimi Hasken Rayuwa. Madadin abokan aiki na wanda suka tallafa shirin ya zo gare ku.
Abdulmajid Muhammad Kura, Kasim Muhammad Hussein. Ni Aliyu Hussein Badiko da ya jagoranta shirin nake cewa a huta lafiya.